Za mu gane misali na so dan Allah a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake shi Annabi duk abin da ya koyar to yana ƙoƙarin aikata shi. Shine Bature yake cewa leadership by example, shugaba abun koyi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin abokanansa, sahabbansa manya, as-sabiqun al-awwalun, Abu Zarr al-Ghifari, ya zo ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya riƙe hannunsa. Bayan sun gaisa, Annabi ya riƙe hannunsa kam, ya ce, "Ya Abu Zar, wallahi ina son ka dan Allah." Wannan magana ta yi wa Abu Zar Gifari daɗi a cikin ransa. Ni ma da ba Abu Zarrin ba, da na ji wannan, da na karanta wannan hadisin, yanzu ma da nake karanta shi sai da zuciyata ta yi farin ciki. Annabi ya ce yana son ka, ai ka tsira malam. Annabi ya ce yana son Abu Zarrin saboda Allah. Abu Zarrin daɗi ya rufe shi. Duk duniya kuma me yake so? Annabi yana son sa, Allah yana son sa kenan. Shi ma Abu Zarrin ya ce, "Ya Rasulullahi, wallahi ni ma ina son ka saboda Allah." Jin daɗi, shi ma Annabi Abu Zarrin ya ce yana son sa saboda Allah. Sai Annabi ya ce, "To bari in baka wani laƙani da zaka dinga yi duk bayan kowace sallah. Ka dinga karanta cewa Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati." Sai Annabi ya bashi wannan addu'a, ya ce ka dinga yin ta duk bayan sallah in ka yi, ni annabi ne na baka. Wannan ita ce soyayya dan Allah. Ka so mutum dan Allah, kuma kai sa shi akan hanyar da zai tsira a gobe alkiyama. Ka sa shi akan hanyar da duk abin da zai ba shi matsala a rayuwarsa ta duniya da lahira, kai ƙoƙari ka ga bai samu matsala ba. Ka taimake shi a zahirinsa da baɗininsa, kai masa addu'a a zahiri, kai masa addu'a a baɗini, kai masa fatan alkhairi. Wannan shine manufar musulunci, shine dalilin da Allah ya sa ya turo annaba, ya turo malamai, aka turo mu, aka yi mu ɓangare ɓangare, unguwa unguwa, ƙasa ƙasa, gari gari, gida gida, loko loko, saboda mu alaƙa. Ka baro gidanku ka zo ka haɗu da wasu mutanen, saboda a yaɗa soyayya a tsakanin mutane. Yan uwa, ina son ku saboda Allah. Duk wanda ya ji muryata, ina son sa saboda Allah. Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.